Wa sauran matan ba su isa ba. Wannan kyautar Allah ce. Sannan kuma ta kangarar da 'ya'yan, ta sa su su ƙi bin matan ubansu, shi ma bata kyauta ba. A ƙarshe za ta yi asararsu a duniya, ta yi asararsu a lahira. In suka saɓa wa uban, to Ubangiji ba zai musu albarka ba. In ya riƙe su a zuci ba za su yi albarka ba. Sannan ba su da tarbiyya. Matan ubansu duk abin da ya taɓa su, to gara su taɓa uban kai tsaye. Domin duk mai aure a taɓa masa matarsa ya fi a taɓa shi illa. Shi yasa Yahudawa na bai taɓa Annabi alaihi kai tsaye ba, da munafukai suka taɓa Nana Aisha radiyallahu anha. Saboda haka gidan da ba aka samu mushkila ta haihuwa, wa yadda ta haifi 'ya'yan ma sai a karɓa, wadda ba ta haifi ta raina ta yi komai, kuma ta ba shi tarbiyya, sai ga Ubangiji ya ba ta lada ko ba ta haihu duk abin da yake ba wadda ta haihu haka zai ba ta saboda tarbiyyar da ta yi. Shi kuma ita kuma uwar wancan katta kangarar da shi, katta zuga shi ko sai gaba ta ce zo ya mata wani abu. A nan Kano an sami irin wannan misali. Mace ta samu ɗan kishiya ta jefa shi a rijiya, kwanansa 3 ba a gan shi ba. Sai daga baya aka gan shi, Allah ya ƙaddara ba ajalinsa ba ne, kuma ya rayu. Uwar yaron ta mutu sai ita. Ana tafe ana tafe, a ƙarshe ya zama magidanci da arziki da kuma ita kuma ta samu stroke. Sai zama da shi ne yake zuwa ya mata wanka, shi yake latina mata abinci a baki, yake canja mata sutura. Da safe haka zai zo ya yi, da rana zai baro wurin aikinsa ya zo ya mata, da daddare ya koma. Sannan sai ta dinga kuka. Baba menene, ba kya son abin da nake yi ne? Ta ce a'a, wani abu na yi sai yau na gani. Ya ce a labarin da baka taɓa sani ba sai yau. A rijiya na jefa ka kwanan ka 3. Ashe kai ne za ka min amfani. Mahaifiyarka ta rasu yanzu kai kake mun. Ya ce wannan ya ki kuka ki daina. In dai ni ne na yafe miki kuma zan ci gaba. To shi yasa mai hankali ba zai irin wa'annan abin da mata yanzu suke yi ba. Allah ne yake rufe abu. Sai ya taimake ki in kin yi wannan ya baki alheri iri iri. Kuma ɗan ya zama mutumin kirki. Ita ma uwar ta yi haka. Amma bata sani ba ta iya sai Allah ya ɗauke ta ya bar ɗan kuma a hannun waccan. To kuma abin da za ta yi tana kabari ba abin da za ta yi. Ita ma bata zama mutum ne kirki ba sai ta wahal da shi. To duk ba a son irin wannan. So ake a haɗa hannu guri ɗaya, a tattara wa al'ummar Annabi alaihi al'ummarsa a dunƙule ta guri ɗaya. Kar a bari baraka ta shiga. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Kamar yadda Annabi sai nuna musu matsayin Nana Khadija da janha wajen haihuwa, kuma arziki ne a ciki. To da haka kuma wannan karatu ne ga mutane na yanzu masu son duniya. Dan mutum zai zo ya mace ta haifan masa 'ya'ya 10, 5, 6, 7, in ɗan tsubbu ije ice wai ba mata arziki ba ce ba zai kuɗi ba. Sai ya zo ya kutun kutun ya kore ta. Wai ɗa ba arziki ba ne, wanda in aka tara kuɗin duniya bai isa sai ɗa ba. In ma siye ake yin ya je siyo a kasuwa ba zai je ya shiga ba ɗansa ba ne. Wannan na halak ne, amma sai ya raina wannan abun ya bi cewa Allah kuma ita ma ta yi wahal da ita. Ba daidai ba ne mutane su dinga irin wannan. Ana alfahari da matar da ta haihu da kuma da ta haifa, kuma baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Wani darasi za mu ɗauka musamman mata na wannan zamanin da suke zaune a gidan da mace ba ɗaya ba ce? Cewa ga shi Annabi alaihi salatu wasallam yakan zagaye ahalin gida a gaisa da su. A wannan zamanin sai ya zamana idan mace ba ita kaɗai ba ce, mai gidan ko a tsakar gida ya gaisa da ɗayar, sai a yi Allah ya isa ma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan sunansa baƙin kishi da kuma mutum bai san kansa ba. Ai an wuce gona da iri, shari'a ba haka ta ce ai ba, ai ba kurkuku ba ne. Kuma ta ɗauki haƙƙi ta ɗaɗɗora wa kanta wanda ba Allah ne ya bata ba. Wannan Allah ya sa tana sai ta koma kanta ai, ba abin da ya mata. Wato idan Annabi alaihi salamu alaihi abin da ya sa yake haka, tunda suna da yawa. Idan an tafi kafin ya zagayo wannan ai sai ta tozarta ta zauna ba ta da abin mai ɗebe mata kewa, ba ta samun komai. Saboda haka kullum sai ta tabbatar ita mai miji ce, ya zo ya gaisa da ita, ya sumbance ta, ya kuma zauna ma. Da inda in la'asar ta ya ma ji meye kukanta, in tana da wani abu ma sai ya tambaya. Inda wani abu ya warware mata, don kar ta wayi gari cikin kewa da buƙata da damuwa ba wanda zai warware. Kullum sai ya ji wannan alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan ya kamata a yi. Manta da suke wannan ya suke Allah isa kuskure suke.
Ya kamata a ce sun san me haƙƙin auratayya. Abin da ake buƙata a tsari na aure shine a bata kwana. Kar a ƙara ba wata a ɗora na wata ya haura na wata. Maganar biyan buƙata ku ta aure daman wanda shari'a ba a da shari'a ta ce sai an yi wannan an yi wannan. Ya danganta da yanda mutum yake so da kuma ita buƙatarta. Amma kwanan kawai shine haƙƙin. Amma biyan buƙata ba haƙƙi ba ne. Kuma ciyarwa da tufatarwa da dai nafaka shi ma haƙƙi ne wannan. Yasa Annabi sai baya ba kowa yake da kansa. Wannan shine. Amma wannan da suke ba daidai ba ne su dinga Allah isa suna cozarta kansu. Mijin da ba abin da za ta yi ta biya shi, da a ce miji jikinsa ga baki ɗaya miki ne tun daga maɗigarsa har tafin ƙafarsa, matarsa ta zo ta siɗe shi kamar da tinkiya take siɗa ɗa in ta haifa, ba tare da ƙyanƙyami ba ta biya shi haƙƙinsa ba. Da akwai makaluƙin da za a sa wa ɗan uwansa makaluƙi sujada, to da mace za a sa ta mijinta sujada. Wanda yake da wannan nauyin haƙƙin bai kamata dan wannan abin ta ce wai kawai ta yi masa Allah isa ba. Mata masu hankali da basira mun gan su a nan Kano, sun rayu da mazaje da suke ta aiki na hankali da basira, cewa idan yau girkin wance ne to ba ita za ta yi girkin ba, abokiyar zaman ce za ta yi. Ta ce ke abin da yake naki kine ki je ki zauna ki wasa ki dariya ki dariya da miji kawai a ɗaki, kada wannan aikin ya shagalar da ki, na ɗauke miki. Ita kuma ranar nata ita kuma sai ta yi. Ko ce ranar girkin ta ba ita ta ce girkin ba, sai dai zama da miji ta yi dariya ta miƙe ƙafa ɗora ɗaya kan ɗaya, ta ci ta sha ta yi sakace kura, shi ne aikin ta kura. Ita ma ranar aikin haka ake yi. Idan wannan tana cikin al'ada sai ta tafi ɗakin waccan, kai duk abin da za ka yi don wataƙila kana da buƙata. To sun zauna lafiya da irin wannan. Amma in ba a sami irin haka ba to matsala za a dinga samu. Shi mijin a matse, su a matse. Sauƙin da musulunci zo da shi ba a samu ba, kuma kai aka matsantawa, kuma jahilci shi haifar da wannan. Ya kamata mata su lura da waɗannan abubuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da Sannan gaba ta biyu wajen taimakon juna.
Amin.
A matan gida idan mace tana zaune ba ita kaɗai ba, wata idan ta haihu ko rashin lafiya sai kishi ya hana su, kuma ita ma wata za ta iya samun haka. Shi ne muke roƙon a yi jan hankali a kan.
Ta yi gidan Annabi alaihi salam shine zama abun koyi. Nana Aisha da dama ba ƙarama ba ce da aka aure ta. Ai wadda take gidan babba ita ce ta riƙe ta. Ita ta koya mata girki, ta koya mata duk yadda ya kamata ta yi a gidan miji. In ta yi lada za ta samu, da alheri za ta samu, kuma za ta samu shiga gurin mijinta, kuma Allah zai ɗauke ta mutuniyar kirki. Kuma mutanen kirkin ake so, su ne makarimul akhlaq, suke fi nauyi a mizanin aiki. Sannan kuma suka fi sa mutum kusa ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya da kuma kiyama. Saboda haka kamata ya mata su koyi da matan Annabi alaihi wasallam wajen yin wannan. In kuma bata iya din ba ma a kansa zai ƙare. Ita kuma in bata iya ba a koya mata ta yadda. Dan fuska biyu ce, wadda bata iya ba a koya mata, wadda ta iya ta koya. In wani abu ne girki ta kasa bata iya ba, wadda ta iya ta koya mata. In bata koya mata ba, in dai abincin za ta yi ita ma ba za ta ci mai daɗin ba. Haka zai ƙare a kansu da nasu da 'ya'yan. Amma suka haɗa kai suka bi gidan Annabi alaihi salamu suka daidaita, to ribar tasu ce a nan duniya balle kuma lahira balle kabari. Wannan shine abin da ya kamata, taimakekeniya ta'awunu alal birri wat taqwa ake yi. Sannan kuma mutum bai san yadda nasa 'ya'yan za su zama ba. Wataƙila tana da 'ya'ya mata, yin wannan zai sa 'ya'yanta mata su ma suka je can Allah ya haɗa su da wannan. Domin an ce alheri gadon bacci ne, ka yada shi ne a baya sai ka tsince shi gaba. Ya kamata mata su kiyaye, su daina ɗaukan irin ɗabi'un ƙasashe na baƙaƙen kafirai wanda suke ba su da aƙida mai kyau, bautar wa'yansu dabbobi ma suke yi, wa'yansu ba su ma da komai ɗin, kuma a ce irinsu ake ganowa a cikin wa'yansu littattafai da wa'yansu fina-finai, a zo kuma mata su dinga ɗauka su manta gidan Annabi su masa ɗauki wani guri na masu baƙin hali wanda su kansa rayuwarsu ba su ji daɗin ta ba, haka suka ƙare suka mutu. To mace ta zo ta ɗau wannan ita ma ta ƙare cikin wannan bai daidai ba ne, ta je lahira ba ta da guzuri. Amma aka ɗau wannan koyi da gidan Annabi alaihi a nan duniya a zauna lafiya kuma a yi arziki a cikinta, a samu kwanciyar hankali, kuma a je lahira a samu babban rabo. Wannan shine abin nema. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Ni tambaya ta ba ta cikin maudu'i.
To.